الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
ولما أخرج أهل مكة زيد بن دثنة.
Dassinata. No, ana cikin bayani akan yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manya-manyan magabata na ƙwarai suka nuna begensu da shauƙinsu ga janabin manzon Allah. Jiya mun tsaya akan kissar baiwar Allah, sahabiyar manzon Allah, wadda ta zo ta nemi a buɗe mata shabbakin annabi ta shiga. Bayan shigarta ta fashe da kuka, sai gawarta aka ɗauka a wannan gurin. Wato ruhi ya haɗu da abin da yake ƙauna, shine Allah ya ƙaddara ajalinta a wannan gurin. Alƙali ya ce lokacin da mutanen Makka suka kama Zaidu bin Dasnata, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, suka fitar da shi daga cikin wujiyar harami da zimmar su kashe shi, saboda sun san harami ba a yin kisa a cikinsa. Ko mutum me ya aikata, in ya shiga cikin haramin Makka ko haramin Madinar Annabi, to ba a neman sa, sai a haƙura sai idan ya fito. Sun san wannan alfarmar da Allah ya bawa harami. Saboda haka da suka kama shi, sai suka fita da shi wujiyar harami da zimmar su masa ta'addanci su kashe shi.
قال له أبو سفيان بن حرب.
Sai Abu Sufyan ibn Harbin yake cewa da Zaidu:
أنشدك الله يا زيد.
Ina haɗa ka da Allah kai Zaidu.
أتحب أن محمدا الآن عندنا مكانك يضرب عنقه وأنك في أهلك؟
La hawla wala quwwata. Da suka kama shi, sai suka ɗaure Zaidu bin Dasnata a jikin bishiya a bayan gari. Wannan ya zo ya kirɓa masa mari, wannan ya kirɓa masa sanda, wannan ya doke shi ta nan. Duk suka ga Zaidu babu alamar nadama a kansa. To sai suka sake shawara, abin da za mu yi a yi masa musula kawai. To shine sai wannan ya zo ya yanki kunnensa, wannan sai ya zo ya datsi ɗan yatsansa, wannan sai ya zo ya yaɓa masa sara. Suka yi ta kace-kace da shi. Shi ko Zaidu yana kallon su yana murmushi. To bara ka ji inda soyayya kuma take aiki. Sai suka ce da shi, yanzu Zaidu, mun yi wancan baka damu ba, mun zo ne maka wannan, gashi kana murmushi baka damu ba. Yanzu dan Allah ba za ka, muna haɗa ka da girman Allah wanda ka sani, ya za ka yi a ce yanzu kai mun ƙyale ka, ka koma gidanka cikin ahalinka, a ce Mahamudu za ta maka kamo muka yi masa wannan abu? Shikenan sai numfashinsa ya ɗauke, sai ya suma. Iya wannan kalmar da suka gaya masa, sai ya shiɗe, sai ya suma a gurin. Wannan kalmar suka gaya masa, sai ya shiɗe.
فقال زيد.
Da Zaidu ya farfado.
نعم، والله ما أحب أن محمدا الآن في مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة وإني جالس في أهلي.
Ya ce kun ga a yadda nake ciki ina a jina-jina, kun yi min musula, wallahi a ce ina gidana a zaune ba a wannan halin ba, ƙaya ta soki ma'aikin Allah, to billahi lazi la ilaha illa huwa, gwanda asara ta da wannan abu. In zauna a gida cikin iyali ga ƙaya ta soki annabi. Ya ce tur da wannan rayuwar ni kuwa.
فقال أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan ya ce da waɗanda suke tare da shi:
ما رأيت من الناس أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا.
Kafin ya musulunta yake faɗa wannan, ya ce kai jama'a, ni dai a rayuwata ban taɓa ganin wani mutum da mutanensa suke ƙaunarsa ba irin ƙaunar da mutanen annabi suke wa annabi. Bai musulunta bai ke faɗa haka. To ma ai soyayyar ga ta nan ila yawmil qiyamati. Eh, ba za mu daina ta ba. A hakan ake ta aibata mu saboda muna son annabi. Eh, duk wanda zai rigima da mu yana rigima ne saboda mun riƙe manzon Allah, muna faɗin martaba da girma da darajar da Allah ya ba annabi, a ita ne kawai. Amma idan ba dan haka ba, ina ruwanka da wani? Me zai haɗa ka tunani da wani?
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
To fa kaga shi ya manta da komai. Duk cutar da aka yi masa a jikinsa, an kira sunan annabi da wani mummunan abu, ya shiɗe sai da ya suma. Sannan kuma ya gaya musu wallahi ƙwan rayuwarsa ta ƙare Da a ce wani abu ya soki annabi. Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
كانت المرأة إذا أتت النبي صلى الله عليه وسلم حلفها بالله ما خرجت من بغض زوج
Wala ragabatin bi ardin an ardin. Abdullahi dan Abbasin ya ce mata sanda aka yi hijira aka koma Madina, to mata sai suke biyo annabi sallama ɗaiɗaikunsu haka, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo. To duk matar da ta baro Makka ta zo Madina, sai manzo Allah ya tsaye da ita, ya rantsar da ita da Allah cewa ta rantse tsakaninta da girman Allah, baƙin mijinta ne yasa ta baro hijira ta taho ba. Dan waje in ba ta son mijin nata, ba ta da alaƙar son aure da shi, ta san in dai ta zo Madina to aure ya ƙare tsakaninsu. To haka sai ta gudo daga wajen mijin dan ta samu rabuwar aure da shi, ta zo ta aure wanda take so. To annabi sai ya rantsar da ita don girman Allah, baƙin mijinta ne yasa ta taho ba. Sai kuma ya tambaye ta, ba dan ta gaji da zaman Makka tana so ta zo Madina ta sake sabuwar rayuwa ba shi yasa ta taho? Sai annabi ya rantsar da su.
وما خرجت إلا حبا لله ورسوله.
Za ta rantse da Allah ba abin da yasa ta fito daga gida sai dan ƙaunar Allah da san manzon Allah. Kaga shi tun zamanin sa yana so a yi ne a so shi, har yana haɗa mutum da Allah cewa yana son sa. In ya ce eh yana ƙaunarsa, sai annabi ya ce to ka samu ladan hijira. Amma in dan miji ne ta rabu da miji ta taho, to ba ta da ladan hijira. In dan ta samu sakata ta wataya, yanzu ba ta gaban iyayenta, ba ta gaban ƴan uwanta, ba a garin su take ba, ta zo sabon guri za ta yi sabuwar rayuwa, ba dan wannan ba ne, a'a, ta zo dan Allah da san manzan Allah. Sai annabi ya gaya mata haka dan san sa. Kaga yana buƙata a so shi kenan. Yasa ba talla ba ne muna cewa a so manzan Allah, a annabin ne yake nasantawa bayi, dan ni kuka yi, dan kuna ƙaunata. In ta ce eh, sai annabi ya karɓi wannan hijirar tata. Ashe kenan sahabban annabi sun nuna soyayya ga ƙaunarsu ga annabi, kuma har annabin ya yi sitamfi akan soyayya.
ووقف ابن عمر رضي الله عنهما.
Kuma ka san daga cikin waɗanda suka yi wannan hijirar har da wadda ta shayar da manzo Allah, Ummu Aimana, sai da tana Ummu Albarakatu, Barakatu, sai da tana Ummu Aimana tana daga cikin wanda ta shayar da manzon Allah. To bayan annabi ya shekara 53, ita kwato tana shekara nawa? Ka kalli tsufan da shekarun, amma a haka ta ɗauki kwagiri daga Makka. Ka duba tsawon wannan tafiyar da ake daga garin Makka zuwa Madinar annabi. Ko a yanzu a mota da aka siɗe aka gyara hanya, sai ka yi kilomita 550 zuwa 600. Barna kenan ko? Kaji da yake shi ɗan Barna ne, ya ce daga nan zuwa Barno ke kilomita 550 zuwa 600. Amma daga ita sai kwagirinta, ka duba nauyin shekarunta, ta taho da ƙafa ta biyo ma'aikin Allah. Kuma ita ta bawa annabi nono, ta shayar da manzo Allah nono, Albarakatu kenan, Ummu Aimana. Kalli tsufanta, ta taho, wanda ita ce bata sha bawalin ma'aikin Allah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ita la yaji'u badaniki, daga yau na lamunce ba ciwon ciki ba yunwa a gare ki. Tun daga ran da ta sha bawalin ma'aikin Allah bata ƙara jin yunwa ba, ko cikinta bai ƙara ciwo ba. Ta sha bawalin ma'aikin Allah, tun daga ranar ba yunwa. Sai wannan tafiya ta kama ta, annabi ya tafiya bata a Maka, sai shauki da bege da soyayya suka motsa, ta kasa zama, sai ta ɗauko kwanjiri ta taho. Da manzo Allah kawai sai ga ƙwarya daga sama, an zuro mata ƙoƙo daga sama, kawai sai ta karɓa, ta sha, ta sha, ta sha. Tana ɗauke kai sai aka ɗauke ƙoƙon. Ta ce daga ranar ba ta ƙara jin ƙishirwa ba. Sai da ta zo garin Madina ta ba annabi labari, ta ce yanzu gashi ina hawa dutse a saman Madina da ƙasanta da kwarurrukanta, so nake in shiga rana in hau sahara, wai dan in jiya ake jin ishirwa ne, saboda alfarma ba aikin Allah. To mutanen annabi aka saukan musu darba, darba ba aka saukan musu daga ita daga sama. Rabbana mi anzil alaina ma'idatan minas sama'i.
An saukan musu jama'ar wani annabi ne daga sama, sai wanda ta shayar da manzo Allah nonanta ta zauna cikin bala'i, Allah ba zai batta ba. Da aka tasa kawai aka bata ruwan ta sha, kuma daga ranar aka ɗauke mata ishirwa da jin yunwa da jin ishirwa gaba ɗaya rayuwarta. Wa ya sani ma ko kausara ce ita ce in an sha ai ba a ƙara jin yunwa, saboda ne albarkar ta shayar da annabi. Shauƙi ya fito da ita daga gida ya koro ta gurin manzo Allah, sai Allah ya ɗauke mata bala'i. Hakan nan ta rayu bata ƙara jin ishirwa ba. Ummu Aimana albarakatu kenan, Allah ba mu albarkata. To tare da haka da ta zo sai da annabi ya tambaye ta, dan Allah kika baro? Ta ce dan Allah dan kai. Ashe ana cewa bani dan Allah dan annabi, ana cewa bani dan Allah dan annabi, ana nema. Ko mai imanin sai ya ba da dan Allah dan annabin, ko ya ba da dan annabin, ko ya bayar dan Allah, ko duk ya hada ya ba da dan Allah dan annabi, ana yi. Allah ba mu albarka annabi. To Barakatu tana daga cikin wanda manzo Allah ya hallafar da su cewa dan Allah dan annabi kuka zo, tace na zo ne dan Allah dan annabi ya rasul, dan kai ya Rasulullahi. Kamar yadda kai ma kake niƙar gari ka tafi ziyarar nan dan Allah dan annabi.
ووقف ابن عمر رضي الله عنه
Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya tsaya akan gawar Abdullahi bin Zubairi Bayan an kashe shi.
بعد قتله. فاستغفر له.
Sai Abdullahi dan Umara yayi masa addu'a da neman gafara, Allah ya gafarta maka Abdullahi bin Zubairi, jikan sai da Abubakar ne.
وقال
Sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi,
كنت والله ما علمت
fi ma alimtu, na rantse da Allah a yadda na san ka Abdullahi bin Zubairi. Shaida kenan a tazkiyatu ba'dal maut, in ka mutu a zo kan gawarka a faɗi gaskiyar zance a kanka. Duk abin da ake faɗa akan gawa gaskiya ne, wajabat. Haka annabi ya faɗa. An wuce da gawa ana ta yabo, manzo Allah ce wane ne wannan? Ai mutumin kirki wa na kaza wa, manzo Allah ce wajabat. An wuce da gawa sai mutane kan kai Allah ya sauke an huta, kai wallahi mun Allah ya Allah na gode da kiyaye da sharrin wani ya mutu. Manzo Allah ce wa aka ce ai wani kenan masharranci, manzo Allah ce wajabat. Shi yasa duk abin da ka ga dama ka aikata wa mutane bayan ka mutu za a fara, kuma gaskiyar za a fara an ka mutu, gaskiyar za a fara, da an keɓe za a fara. Ko da an zuwa gaban mutane da yan uwan an yi asara, an yi asara, nan kwamunna ake yi. Eh, amma a hakikatan din za a keɓance kuma za a faɗi gaskiya.
نعم.
Sai ya ce da shi, na rantse da Allah na san ka mutum ne mai yawan azumi, kawwaman mutum ne mai yawan tsayuwar dare, kuma ne maka shaida kai masoyin Allah da annabi ne.
يحب الله ورسوله.
Ka ji ƙarshen sitamfin da ake musu kenan. Ƙarshen sitamfi da za ka yi mutum ka ce masoyin Allah da manzo Allah ne, ba wata darajar da ta kai wannan. Ƙarshen ƙololuwar daraja a ce da mutum yana son Allah da manzan Allah, masoyin Allah, masoyin manzan Allah. Allah kai dai mana wannan shaida, mu zamanto masoya na annabi bil haqiqati. Eh, da an gan mu din a tuna annabi, da an gan mu a ji amo na manzan Allah, da an ji mu a ji sautin maganar annabi ake faɗa kurin. Allah kai mana wannan shaida. Eh, ko bayan muna ƙarƙashin ƙasa amma dai muna tare da manzan Allah. Aman da muryar tana tafa ne da saƙon manzan Allah, shi ne abin da muke so a yi mana shaida da shi. Allah kai mana haka mu ma.
الفصل الرابع.
To fasali na huɗu kenan.
علامة محبته صلى الله عليه وسلم.
To fa an zo ga masu abu da abinsu. Alƙali ya ce to zan muku bayani kuma kan alamomin da ake gane masoyin annabi da su. Alamomi da ake gane masoyin annabi da su, in ji alƙali.
نعم. اعلم.
Ka sani ya kai ɗan uwa Ahmadul Garnadi,
أن من أحب شيئا آثره وآثر موافقته.
wanda duk yake son abu da gaske to zai fifita abin a kan kansa, kuma zai fifita dacewa da wannan abin shi akan kansa. In dai da gaske kana son abu to zaka dama ka dace da wannan abin da kake so. Har zaka ga wani yana kwaikwaita maganar abin da yake so, wani sai ka ga yana kwaikwaita shiga ta abin da yake so, wani sai ka ga yana kwaikwaita magana ta abin da yake so. Kowa abin da yake so yana ɗamfara da shi. To in ka ɗamfara da annabi sai a ga bajan annabi a tare da kai, kuma a ga alamomin da za a gani ka fifita annabin a kanka. Ka je ɗauki wancan rayuwa ta sahabban annabi, ka ɗauki irin yadda waɗannan sahabban suka riƙa nuna wa manzo Allah.
وإلا
Idan ko baka ɗamfara da annabi ba, baka fifita annabi a kanka ba, Lam yakun sadiqan fi hubbihi, to ba da gaske yake soyayya ba, da awaci. Alƙali ce in dai baka fifita annaba akan ka ba, to wallahi da'awar soyayya kake yi.
وكان مدعيا.
Shikenan ka zama mai da'awa da san annabi, amma ba masoyin annabi ba. Kai ne kake faɗan masoyi.
الصادق في حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Alƙali ya ce in gaya maka, wanda yake da gaske a san da ike wa annabi,
من تظهر علامة ذلك عليه.
Alamomin abin da zan faɗa za a gansu a tare da shi. In ka ga mutum ya cika da waɗannan abubuwan, kai masa shaida wanda masoyi manzo Allah ne. Awwaluha.
أولها.
Abu na farko, in ji alƙali ya ce,
الاقتداء به.
Kwaikwaita manzan Allah. Kaga nan ba ita biyayya a ɗamfara take da kwaikwaitawa ga annabi. Shi yasa ya ce kwaikwaita manzan Allah. Ka ji a duk inda kake so kake kai kwatankwata abin da annabi yake aikatawa.
واستعمال سنته.
Da yawan bin sunnar annabi. In an ce abu kaza sunna ne, to a ganka ɗamfara da wannan abu. Shi yasa da yawa da yawa aka samu masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ce musu annabi yana son abu kaza, shikenan sun lazumci wannan abu. Abdullahi dan Umar ma ba sa so sai sun lazumta wa kansa son wannan abin. An ce manzo Allah sallallahu alaihi yana son kulbutu. Kulbutu me kulbutu? Wasu suna cewa kamar gurji ɗin nan ko wani nau'in abu irin wannan. Sai wani yake cewa da Abdullahi dan Umar shi wallahi baya sha'awar kulbutu. Sai ce daga yau na daina ma magana har in koma ga Allah. A ce annabi yana son abu ka ce baka so, wallahi na daina kula ka. Kaga yadda ke fifitawa? Annabi yana so, kai ka ce ma baka so? A'a, akwai wanda a cikin sabon annabi sallama duk sanda ya ci kabewa sai yayi amai. Sai aka bashi labari annabi yana son kabewa, shikenan sai ce miyar gidana ta koma kabewa. Duk sanda ya ci din sai yayi amai, saboda dai annabi yana so. Wani bawan Allah an ce manzo sallama yana sa hula, akwai allati'a, akwai zulisanaini, irin hulan nan haɓa kada da kuma kamar tashi kafiya naci. Shikenan sai zama su ne hulunansa kawai. Babban malami, amma sai ya sa rawani ko sai ya sa haɓar kadarsa, sai kuma ya ɗaura rawaninsa. Sai ka zaci irin ƙaura ne ko? Ka san mu a ƙa'ida da ƙauraye ne suke sa haɓar kada. Yanzu wannan hulan ma ta ɓata, ko ana samun ta? To ma'aikin Allah dai yana sa wannan hula haɓar kada. To shi sai ya riƙa sa wannan hular kuma ya ɗaura rawani a kanta. Ce me isa? Ya ce ai saboda annabi yana sa wannan hula haɓar kada. To da yawa za a ga wasu sun kwaikwaita abin da manzo Allah sallama yake kwaikwaitawa ko yake aikatawa.
واتباع أقواله وأفعاله.
Wasu da yawa sai a samu su kwaikwaici manzon Allah a aiki ko a maganganu.
وامتثال أوامره.
Sai kaga suna biyayya ga umarnin manzon Allah.
واجتناب نواهيه.
Kuma kaga mutum yana kaucewa duk abin da annabi ya hana.
والتأدب بآدابه.
Kaga mutum ya ladabtu da ladubba na manzon Allah, ya ladabtu da ladabi a cikin manzon Allah.
في عسره ويسره.
A cikin abu mai wahala da abu mai sauƙi, in dai an ce annabi to shi an gama masa, ba wani wahala a ciki. In dai manzon Allah ya yi, babu magana wahala.
ومنشطه ومكرهه.
A daɗi tun da yake cikin nishaɗi da lokacin da yake cikin damuwa, babu ruwansa. In dai annabi ya yi, kawai idansa ya rufe sai ya aikata wannan abu.
وشاهد هذا قوله.
Abin da yake tabbatar da wannan alamar soyayya ga mutum ga annabi, faɗin Allah madaukakin sarki: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
إن كنتم تحبون وإيثار ما شرعه.
Alƙali sai dai ka abubuwa 11 yake cewa waɗannan alama ce da za ka gane mutum yana son annabi. Ya ce wannan dai ta ɗaya, kwaikwaita manzon Allah. Na biyu, isaru ma shara'ahu, fifita duk abin da annabi ya zartas.
وحث عليه.
Wa habba alaihi, annabi ya kwaɗaitar akan abu.
نعم.
Ala hawa, akan abin da kai kake da buƙata a zuciyarka.
وموافقة.
Misali abin da muka faɗa a jiya, sai jina Abubakar da mahaifinsa. Ai kaga sai na Abubakar ya ce wallahi la islamu abu abi dalibin ahabba ilayya min islamiki. Abu ɗalibin ya musulunta ya fi min daɗi da a ce abbabana ne ya musulunta.
Saboda ya fi zai fi wa annabi daɗi a ce Abu Ɗalib. Kaga wannan isaru ne, fifitawar annabi akan abin da annabi yake so da shi abin da yake so wa kansa. To irin wannan ita ce soyayya.
وموافقة شهوته.
Da kuma dacewa da san ranka. In dai bai dace da san annabi ba, to ka haƙura da naka, ka ɗauki dacewa da abin da manzon Allah yake buƙata.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Yace to wannan wayanda duk suka yi samu wannan shaidar suka zauni garin Madina ya Rasulullahi, shine addara din a nan aka kashi da alif da lami dan an nuna maka babu wani gida in ba Madinar Annabi ba. Duk inda ka gani kango ne, Madina ita ce tabbataccen gida. Madina ce gida. Ta bawa uddara, Allah ya ce wal imana, tsantsar gida a gun Allah ita ce Madinar manzo Allah. Yasa duk musulmi in ya je kawai ya je gidansu. Yasa da ka je ba magana wani kai kasarun sallah, sai ka cika sallah domin gida ka zo. Wanda ya zo gidan manzo Allah ai ya zo gida. Masoyi ya sauka a gidansu, ai sai ka cika sallah, babu kasaru a Madinar manzo Allah. Wanda suke son wanda suka yi hijira su ne sahabban manzon Allah, suka zo daga Makka suka zauna Madina, sai suke ƙaunar su, suke jin su, suke jawo su a jiki, ba sa jin wani motsin abu mara daɗi a tare da 'yan uwansu, saboda manzo Allah ya nuna cewa mutanen Madina, mutanen Makka mutanensa ne, sun sha wahala, duk bala'in da aka sha a rayuwa tare da su aka sha. So haka mutanensa ne. Sai mutanen Madina suka karɓe su hannu biyu. Mutum ya tsaga gidansa biyu ya baka rabi, ya tsaga kantinsa biyu ya baka rabi, ya tsaga gonarsa biyu ya baka rabi. In yana da mace fiye da ɗaya, ka zaɓi wadda kake, ya saki ɗaya ka aura, saboda imani. Bai taɓa ganin ka ba, ka san shi bai san ka ba. Yanzu ka ko ɗanka gane maka ɓanna a dukiya, ai ka kore shi daga kantin, sai ka kore shi, to ai gurgunta ka zai. To wanda mutanen Madina ya ce suna fifita waɗanda suke masoya Allah da manzan Allah akan buƙatar kawunansu. Kai zai raba kantin bi ka zaɓi inda kake so, kuma ya zama naka. Duka wannan saboda yadda su da ƙaunar da suke wa annabi. Wannan mutane sun yi arziki, sun yi arziki malam.
وإسقاط العباد في رضا الله تعالى.
Sai kuma wato shi soyayyar wanda kake so yana daga cikin soyayya. San wanda kake san abin da wanda kake so yake so, wannan ma soyayya ce. Yanzu abubuwa guda shida, duk wanda ya ce yana son ka, to da gaske masoyinka ne. Duk wanda yake son wanda kake so, da gaske masoyinka ne. Duk wanda yake son wa yake kin wanda kake ƙi, wannan ma masoyinka ne. Wannan abubuwan guda uku ba a canja su. Wanda ya ce yana ƙaunar ka, yana son ka, da gaske yana son ka. Wanda yake son wanda kake so, to masoyinka ne. Wanda yake ƙin wanda kake ƙi, shi ma masoyinka ne, saboda dan yana ƙin ka ne yake ƙin sa. Saboda son da yake maka kake ƙin wancan, shi yasa soyayya ta bi har take ƙiyayya ga wancan. To haka duk wanda ya ce yana ƙin ka, maƙiyinka ne. Wanda yake son wanda kake ƙi, to maƙiyinka ne. Haka nan wanda baya son wanda kake so, shi ma maƙiyinka ne. To da haka man yuhibbul habiba fa huwa habibu. Wanda duk yake son wanda kake so, to wallahi masoyinka ne. Amma wa udatul habibi hum a ada'u. Duk wanda kaga yana ta'allake da wanda kake ki, wallahi makiyinka ne, ko da ya bayyana maka yana son ka. Inda yana kin ka kuma ka gan shi tare da wannan, a to ɗaya masoyinka ne a zahiri, ɗaya makiyinka ne a zahiri, ɗaya makiyinka ne a baɗini. Makiyinka ka gani sun rufe ƙofa da wani, ana wasa ana dariya, kuma ka tabbatar makiyinka ne. Wannan da ya fito sai ce masoyinka ne, a'a, wancan makiyinka ne na fili, amma wannan da ya buɗe baki yake maka dariya makiyinka ne amma a ɓoye. Ba ka taɓa yarda da shi. Maƙiyin masoyin maƙiyi ai maƙiyi ne. Shi ne Bahaushe ke cewa abokin mutum biyu munafikin mutum ɗaya. Allah ya kare mu. Saboda haka ka so wanda yake son ka, Da wanda yake son wanda yake son ka, irin yadda manzo sallama yake faɗa a cikin sahabban nan nasa.
نعم. وإسقاط العباد في رضا الله تعالى.
Yana daga alamar kai masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ka zubar da neman yardar halitta saboda neman yardar Ubangiji. Ba ruwanka da mutane, da mai yabanka da mai zaginka, duk baka damu da, ba ruwanka da su, ba ma ka kalla abin da suke yi, kai dai neman yardar Allah kake, kai dai neman yardar Allah kake. Wa man kana fi madahin wa zammin, ko malai yake ce mana duk wanda yabo ko zargi yake rabo yake sa shi jin daɗi ko zargi yake ɓata masa rai, to ya tabbata ba ba Allah yake bautawa ba, akwai dai abin da yake bautawa. Amma Allah yake bautawa, babu ruwansa da mai zargi, babu ruwansa da mai yabo, shi dai dan Allah yake yi, shi dan Allah yake yi. To haka ana neman wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya zama na babu ruwansa da bayi, kawai Allah ya tinkara, da gaske yake lamarin manzon Allah.
قال حدثنا القاضي أبو علي الحافظ.
Alƙali ya kawo hadisi da isnadin kansa.
نعم. قال حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل بن خيرون قال حدثنا أبو يعلى البغدادي قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا محمد بن محبوب قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا حاتم قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري عن أبي عن علي بن زيد
Tirmidhi kenan. عن سعيد بن المسيب قال قال أنس بن مالك رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك Allah ya kare da gare shi ce manzon Allah sallama ya faɗa mun.
يا بني.
Ya kai ɗana. Wannan yana daga tausasawar manzon Allah ga yara ƙanana, in zai yi magana da su yakan ce ya bunayya, ya kai ƙaramin yaro na.
إن قدرت أن تصبح وتمسي ليس في قلبك غش لأحد ففعل.
In dai ka so ka wayi gari ko ka kai yammaci, in ji manzon Allah, ya zama a zuciyarka baka kullum kowa a cikin zuciyarka, ka wayi gari da safe baka jin haushin kowa, ka yammata dare zai ka shiga gida ka kwanta ba kullum kowa a ranka. Manzo Allah ya ce Anas, ina fata ka zama haka, ka riƙe wannan.
ثم قال لي.
Sai annabi ya ce da ni.
يا بني.
Anas.
وذلك من سنتي.
Wannan ɗabi'ar da na gaya maka tana daga cikin tsari na a rayuwata. Shi yasa ake ce masa Muhammadu Salimul Qalbi. Manzo Allah mai kubutaccen zuciya, bai taɓa kwana da wani ba, baya kwana da wani a ransa ko ya tashi da wani a rai. Yana daga sunnar annabi, yana daga tsarin manzon Allah, baya kwana da wani, baya kulle wani a cikin zuciyarsa. Shine ishadul ibadi, ba ruwansa da kowa.
ومن أحيا سنتي فقد أحبني.
To Anas, kuma duk wanda ya raya mun wannan sunnatawa, to wannan masoyina ne. Ashe kaga zama baka kullun wani a zuciyarka, zama baka da gillin wani a zuciyarka, wannan yana daga alamar san manzon Allah. Amma wani ba yadda za a iya zauna sai ya cutar da ƴan uwansa, ko a yi munafuncinsu da shi, ko a shirya gidoga da su, ko a shirya wani target na ɗan duk yadda zai yi ya ga ya musguna wa wani ko ya cuna an yi wani wani abu. Wannan ɗabi'arsa ce. To ka yarda ƙaunar da kake wa annabi inda kake. In kana guzurin san annabi, to babu ruwanka da ƙulla wani makirci ko sharri. Kar ka sake ka riƙa kwana da wani a zuciyarka. Alamar san manzon Allah kenan.
ومن أحبني كان معي في الجنة.
Kuma duk wanda ni ya so ni, in ji annabi, to na ba shi certificate ɗin shiga aljanna. Tabbas yana tare da ni a aljanna. Saboda haka ba a san annabi a tashi a haka. Sakamakon san annabi aljanna ce. Saboda haka ka kiyaya, ka so mutane dan Allah, ka zauna da kowa dan Allah, kuma ka kiyaye gilli da ƙiyayya da hasadan mutane a cikin zuciyarka. Ko me mutum zai yi maka, inda kuka yi mu'amalar ka tafi ka bar shi, amma kaka kulle shi a zuciya. Yanzu wani sai ya kulle mutum wai shekara 20 ko shekara 10 ko shekara da yawa, wai yana neman rana ɗaya da zai ɗauki fansa akan wannan mutum. Baka gaji manzon Allah ba, baka ɗauki soyayyar annabi a cikin zuciyarka ba. Masoyin manzon Allah baya kulli, masoyin annabi baya kwafe.
Masoyin annabi baya gidoga, masoyin annabi baya target, masoyin annabi baya shirya wato mugunta ga wani. Kullun zuciyarsa sake take da bayin Allah, kullun zuciyarsa sake take da bayin Allah. To haka ake son masoyin manzo Allah ya kasance. Ba ruwanka da kowa, kowa salamun salaman. Yasa manzo Allah ya ce in kai haka Anas ka zama masoyina, kuma wanda ya so ni sakamakonsa aljanna, zai zama tare da ni a cikin aljanna. Allah ka ba mu wannan.
ومن اتصف بهذه الصفة.
Annabi ya ce wanda alƙali ya ce wanda ya siffanta da waɗannan sifofi da na ambata maka,
وهو كامل المحبة لله ورسوله.
To wannan shine wanda ya cika da san Allah da manzon Allah. Baka kwana da wani, baka tashi da wani, baka jin haushin wani, to wannan kai ne ka samu cikakken soyayyar manzon Allah.
ومن خالفها في بعض هذه الأمور.
Wanda ya saba waɗannan abubuwan da na ambata,
فهو ناقص المحبة.
Wallahi soyayyarsa akwai tasgaro a ciki.
ولا يخرج عن اسمها.
Amma dai ba za mu ce ba masoyin annabi ba ne ba. Ka ji alƙali da adalci. Masoyi ne amma bai cika ba, dan cikakkiyar soyayyar bai same ta ba.
ودليله قوله صلى الله عليه وسلم.
Dalilin da yasa na gaya maka, ko da mutum yana saɓan Allah, bai bi sunnar annabi hand to hand ba, ya makale yana ɗan sauka a shalda ko, to ba za ka ce wannan ba masoyi ba ne ba. A masoyi ne, dan yana aikata sabo masoyi ne. Yace hujjata a nan abin da ya faru ga manzon Allah, ga wani daga cikin sahabbansa wanda manzo Allah sallama ya yi masa bulala, Abdullahi bin Hammar ko Abdullahi al-Hammar.
بالذي حده.
Wannan sahabin ma'aikin Allah mai yawan shan giya. Sahabi ne mai yawan shan giya. Aka kamo shi, manzo Allah ya masa bulala. Aka sake kamo shi, manzo Allah sallama ya kare masa bulala ta haddi. Aka ƙara kamo shi ta uku, manzo Allah ya masa bulala. Wani cikin sahabbai ce kai Allah wajen wane. To sai a kunnan ma'aikin Allah, sai ko abun ya motsa wa manzo Allah. Baraka ji abin da annabi ya ce.
فلعنه بعضهم.
Sai wanda daga cikin sahabbai ya tsine masa, Allah wajen wane, an kawo maka, an kare maka, an ƙara kawo da kai, annabi ya sake maka haddi. Sai ya la'ance shi. Sai annabi ya ce
ما أكثر ما
wa qala, har wancan sahabi yake cewa ma aksar ma yutabi, mamakin yawan yadda ake zuwa da kai gurin annabi ane maka hukunci.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ko annabi bai ji daɗi ba, manzo Allah bai farin ciki da wannan maganar da ya faɗa ba. Sai annabi ya tashi a zabure ya ce da wancan sahabin da ya la'anci wannan sahabin ɗan giya, sai ya ce da shi, Kar ka sake la'antar mun shi.
لا تلعنه. فإنه يحب الله.
Masoyina ne, yana so na, yana son Allah, kan ƙara zagan mun shi. Ka ji ba shaidar da annabi ya masa a gaban annabi aka taɓa masoyi, sai ce kar a ƙara, tunda dai yana son Allah yana so na, to ka ƙara duka, ka ƙara zagan mun shi, ka ƙara taɓa mun shi. Wannan shaida ce samu da soyayyar manzon Allah. Kaga zunubinsa da laifin da yake aikatawa bai fidda shi daga me tsarin masoya annabin ba. Saboda masoyin annabi ne amma bai samu cikar soyayyar da ake nema ba. Domin cikar soyayyar annabin ka bi manzon Allah, wanda an ce shi wannan shi ne wanda manzo sallama yake ce masa badiyatuna. Ma'ana duk sanda wani 'ya'yan itace ya bayyana, to shi yake gaggawar kawo wa manzon Allah wannan ɗan itacen. Manzon Allah yana gane cewa lokacin kakar abu ta yi idan Abdullahi al-Hammar ya zo, ta a to kakanmu ta zo, shine sai ya je ya ciko manzon Allah gurji ko kankana ko goba ko wani abu na kayan marmari, sai ya kawo annabi. To mutumin ƙauye ne, in ya tashi zai tafi, sai manzo Allah sallama ya tara masa dinarai da dabino da kaya niki niki, sai ya mar dina guda. Don sabe ke ce a to wani ai kai ai ka kawo kanzuwan baka naira. Manzo sallama yake ce masa fa huwa badiyatuna. Sannan kuma yana daga cikin wanda suke ɗebe wa annabi kewa. Kaji ba zunubinsa bai sa annabi ya kyamace shi ba. Yana cikin wanda yake kakaci da manzo Allah. An ce wata rana ya kawo manzo Allah sallama irin abin da a ce kamar bado dan ruwa haka, abin da ke fitowa akan ruwa, kaga kamar za mu ce bado kenan. Ya kawo manzo Allah, sai ya samu manzo Allah baya nan. Shikenan sai ajiye, aka aika gidan manzo Allah, sai ya fita kasuwa. Yana tafe yana tafe a kasuwa, Ya tsaya yana siyan wani abu, sai ce kai, wannan ko zai dace da annabi. Ka je da masoya suke, to wannan zai dace da annabi. Kawai sai manzo Allah ya gano shi, sai ya biyo ta baya, sai manzo Allah ya rungume shi ta baya, ya makankale shi, yayi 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 yayi, ya kasa to ai ya haɗu da sadaukin sadaukai, ya kasa juyawa ya ga wane ne. Shikenan yayi ya kasa. Sai manzo Allah yake cewa wa zai sai wannan bawa, wa zai sai bawa a hannuna? Sai ya gane murya annabi ce. Shikenan sai ya ƙara matse jikinsa a jikin ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ga aridu sadar mala. Sai yake cewa ya rasulullahi, wallahi idan da ni bawa ne, wallahi ba zan yi tsada ba, tajiduni kasida, ai zaka same ni mai sauƙi raba raba, ba ma zai ɗauke ni. Sai manzo Allah ya motsa ya ce bal wa indallahi lagana, ya ce ko da kai yanzu a wajen mutane za su ga baka da daraja, baka da arha, kana da arha, to in gaya maka kai mai tsada ne a gun Allah, domin ina ƙaunarka kuma kana so na. Haka manzo Allah ya gaya masa. To ashe saɓan bai fidda shi daga soyayyar ba. Yasa in ka ga mutum yana aikata saɓo, to babu ruwanka, ka bar shi tsakaninsa da Allah. Wannan alaƙar da take tsakaninsa da janabin annabin, to ka ƙyale shi, babu ruwanka da ita, ka ƙyale masa. Wannan wata alaƙa ce, wani haɗi ne da Allah yake ƙulla shi, babu kuma wanda ya isa ya tsinka shi. Saboda ka ƙyale Allah da bayinsa, ka ƙyale Allah da bayinsa. Allah ka ba mu san annabi.
ومن علامات محبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Alama ta huɗu ta san annabi sallallahu alaihi wa sallama, alƙali ya ce kasaratu zikirihi lahu, yawan ambatan manzon Allah. A ganka da carbinka kowane lokaci cikin salatin manzon Allah. In kai shiru to annabi kake faɗa, in kana magana to carbinka na hannunka, annabi kake salati. Diddin wala haira ka riƙe carbi abokin mutuwarka. Eh, wannan da shi za mu tafi. Alamatu salihi na kenan. Eh, alama ce ta mutanen kirki, riƙe carbi alama ce ta mutanen kirki, domin dai ba a riƙe shi a fasha ko ɓanna. In ka ga an riƙe shi, ɗayan biyu, ko Allah ko manzon Allah. Alamatu salihi na kenan. Saboda ka a riƙe, a yawaita yin salati ga annabi, mai 1000 ko mai 10,000, duk kai carbinka ne, naka ne, kai tai kana tafa kana dawowa, kana tafa kana dawowa. Yanzu ma ga mai zamani ya zo mana ko da calculator a hannu, kenan kai tai ga ta nan miliyan guda ce ma a hannunka, kana tafa ga carbinka nan ko ina, kana tafa da abinka. Amma dai ka riƙe din dan ka mugusta wa makiya. Eh, ka fito da carbin ka mugusta wa makiya. Wani da ya ganka da carbi to ke nan ka tayar masa da hankali, saboda me? Wai kana ambatan manzon Allah. Abin da aka hana mu karata ya a wuya shine abin da aka hana mu. Sai na Umar ya ga wanda carbi a wuya a rataye, shine ya kama carbin ya tsinka, ya ce wa za ka nuna wa haka? Amma ka riƙe kai ta lazumi da abinka, wannan alama ce ta mutanen kirki. Allah ya ƙara mana san annabi.
فمن أحب شيئا أكثر ذكره.
Saboda haka yana daga alamar son manzan Allah yawan ambatan manzan Allah. A same ka kullum yadda Shehu Tijjani ya ba mu, za ka yi wa annabi salati 12,000. Wannan sai dai gari bai waye ba. Kullum ta Allah in kana muƙaddami a ɗariƙar Tijjaniya sai kai salati 12,000 kafin rana ta faɗi. Wannan lazimi ne. To ana so ka yawaita ambatan annabi ta hanyar yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kasaratu zikiri, yawan ambatan annabi, yawan tuna manzo Allah, yawan tuna waqa'i'u da ahdasu da hawadisu da suka faru da manzo Allah, kai ta tuna su.
ومنها
Faman ahabba shay'an, ya ce ai wanda yake son abu, aksara min zikirhi, zai yawaita ambatan wannan abu. Haka ne mana, ka tambayi masoya wanda suka narke a cikin abin da suke so, ba abin da suke so irin su ji an musu hira abin da suke ƙauna. Yanzu ka zauna da 'yan siyasa, duk minti 10 sai sun magana me kan masu wana ba kama suna su ji labari. Duk magana su sai an saka ta a ciki, domin ita suka damu da ita, ko ita ce abin da suke tunƙaho da ita. To haka kowaye abin da kake so shi za ka yawaita ambatansa. Saboda wanda yake son annabi Zai yawaita ambatan annabi. Wanda kuma yake son wani, to zaka ji yawan ambatan wani ne a cikin bakinsa ko a zuciyarsa.
ومنها
Yana daga alamar son manzon Allah.
كثرة شوقه إلى لقائه.
Allahu akbar. Yawan tuna annabi da ambatan annabi da begen yaushe zaka haɗu da annabi.
وكل حبيب يحب لقاء حبيبه.
Ai duk masoyi yana son ya haɗu da wanda yake so. Ya habiban wa shafi'an muda'a, hasbuna anna ilayka iyaba. Ya masoyi, ya mai ceto, ai ya ishe mu a ce yau ga mu a gidanka ya Rasulullahi. Ina ƙauna da ta wuce yau ka wayi gari ka ganka a ƙofar gidan manzo Allah? Ai dukkan ƙauna ta ƙare. Yau ga ka ka zo gidan manzo Allah, kana waje annabi na ciki. To an buɗe, ka shigo ta babu salami, ka shigo tsakar gidan ma'aikin Allah, kana gaida shi, kana sallama, kana tafe, ido a ƙasa, zuciya ta kwanta, harshe yana gaisuwa, zuciya tana ganin kamar gashi kana faɗa yana amsa maka. Ai soyayya ta gama cika. To ka riƙa jin kana shauƙin begen haɗuwa da manzon Allah, kana shauƙin tunanin ganinka da annabi sallallahu alaihi wasallam, alama ce ta cewa kai masoyin annabi ne. Yasa wani ko tafiya zai ma sai kaga yana gaya wa masoya, za mu tafi ziyarar manzon Allah, Madina ta yi kira, za mu tafi. Saboda masoyi ne yana gaya wa masoya. Kuma in za ka tafi ɗin, ka ɗauki saƙo ka tafi da shi, a gaida mana ma'aikin Allah. Sai masoyi ne yake ba da wannan saƙon.
نعم. وفي حديث الأشعريين عند
In ka kula da hadisin ash'ariyawa waɗanda za su zo Madina, suka iso bodar da za ta shigar da su garin Madina, suna sauka suka fara hango ma'alimul Madinati, gurare na Madinan manzo Allah, sai suka fara sakin waƙa: gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahaba. Shikenan zikirin nasu. Gobe goben nan gashi nan muna hangen gine-ginen Madinar annabi, gobe za mu sauka a Madinar manzan Allah, gobe jiki zai haɗu da jikin masoyi. To ai ga ka a gidan manzan Allah. Wa man raga fi zaka turabi izarahu, zaka zo ka murza gashin bakinka da gemunka da kasun baka a dandamalin ƙofar gidan manzan Allah. Fatar za ta ƙaye ta haɗu da fatar inda manzan Allah ya taka. Ba makawa nan farfajiyar ƙofar gidan annabin akwai inda annabi ya taka a gurin. To nan za ka yi dadauniya ka shiga, za ka shiga raudar da ka tabbatar annabi ya zauna a gurin. Wataƙila ka taka inda sawun annabin ya taka, wataƙila ka zauna inda Abubakar ya zauna. Ina arzikin da ya fice wannan? Ya ba za ka yi shauƙi ba? Yasa masoyi da ya tunani goban ne tafiyar, to baccin ya ɗauke. Da ya sauka kuma an ce gashi zaura zango ɗaya isa, to shikenan sai shauƙin ya ƙaru kuma. Gobe gobe zan hango gine-ginen manzo Allah. Wani yana hango ƙubba zai faɗi ya suma, ƙubbar ma'aikin Allah. Wallahi da yawa wanda ba sa iya ƙarasawa gurin saboda kwarjinin annabi yake cika su. Allah ka ba mu san annabi. Wata kaddama Bilalu, alƙali ya ce kaga sayyidina Bilalu ma a jiya da muka karanta kisarsa, ai yau matarsa wani ko ya ce kai ba haka zaki ce ba, farin ciki na zaki ce, gadan alƙal ahibba Muhammadun wa hizba, gobe zan haɗu da manzan Allah da jama'arsa. Su kuma suna cewa gobe za su haɗu da manzan Allah da sahabbansa.
ومثله قول عمار رضي الله عنه.
Qabala qatalihi, haka nan Ammar bin Yasir kafin a kai ga kashe shi, ana zuwa an datse mar kafa, an datse mar kaza, ana ta yi masa musula, murna yake na ku gaggauta, gobe zan haɗu da manzan Allah. Me kuke jira? Ku gaggauta, ni annabi ne yake jira na. Zuciya ta tafi ba ta jin zafin abin da ake mata, har yana faɗa musu cewa dabbar da aka yanka ba ta jin zafin fiɗa. Ai ni ruhaniya ta ba ta tare da ku, ina kallon annabi, yaushe zan ji zafin duniya? Zuciya ta tafi ta yanaka da yawa wanda za a ɗauki ransu suna murna suna farin ciki. Wallahi da ka kalli fuskarsa ka san wannan akwai alkhairin Allah a tare da shi. Tatanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka suna yi musu bishara, Allah khawfun alaihim wala hum, ba ku ba bakin ciki.
Sai mala'ika ya jijjiga ka ya ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Aljannar da aka ce ka ganta can, na hana auliya ukun fil hayatid dunya. Ya ce mu ne aka jibinta wa mu kula da kai. Wayancan duk kukan da suke ƙyale su, juyo nan ka ga gidanka can na aljanna. Ga baki ya buɗe ana murmushi mala. Ina yake jin me yake a duniya? Allah kai mana haka duka, amma saboda annabi kai mana wannan, saboda manzo Allah. To amma ba haka yake faɗa musu.
وما ذكرناه من قصة خالد بن معدان.
Ai ma yana daga abin da aka faɗa daga kissar Khalid ibn Ma'adana, sahabin nan na jiya wanda muka ba da kissarsa, wanda in zai kwanta a shimfiɗarsa kullum da shauƙi da begen manzon Allah yake yin bacci, wanda matarsa ce take faɗar haka.
ومن علاماته مع كثرة ذكره تعظيمه له.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace to yana daga alamar san manzon Allah yawan ambatan annabi tare da girmama annabi in zaka faɗe shi. Duk sa'ilin da zaka faɗi sunan annabi, to a ga alamar girmamawa a tare da kai, ba irin yadda wancananka suke yi ba. Sai dai a faɗi sunan zalla, babu alamar kambamawa da girmamawa. Ai in Allahnsa ya faɗa masa, kai baka isa ka faɗa masa haka ba. In babanka ya kira wato ƙaninsa misali da sunansa, kai in dai ka haifu ba ka kira ƙanin babanka da sunansa ba yadda babanka yake kiransa. In babanka yana kiran sunan babanka yadda ya ga dama, kai in ɗan halak ne ba za ka kira ta irin yadda babanka yake ba, ko matsayinka ne da babanka. To dan me ma'aikin Allah ubangijinsa yana ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassir, Taha, Yasin, haka yake ce masa. Kai ne yanzu in zaka faɗa ba za ka risina masa ba. Dolen ka in zaka faɗi sunan annabi sai kai ladabi wallahi, in kana so ka wanye da Allah lafiya. Ku riƙa cewa da annabi sayyidina mana, amma dan a kauce wa faɗa masa sayyidu sai a ce nabiyuna. Ina baka wannan misalin, duk wanda ba mu ba in ya tashi zai wa annabi salati, ka kula, zai ce Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin. Wallahi ba sa iya faɗa sayyidina Muhammadin. Wanda ba mu ba, ka kula ka gani a huduba ko a salati ko a wani abu, in dai zai faɗi salatin annabi ba zai ce masa sayyidu ba. Amma a samin ne na baka, mu ne in za mu faɗa sai mun ce sayyidina wa maulana rasulullahi. Mun yadda shugabanmu ne, mun yadda majibincinmu ne, sai da muka yadda ai muka yadda annabin namu ne. To su duk wancan ba su gamsu da shi ba, bai zo ba, ba su yadda da hakan ba, sai su tsaya kai annabi na Muhammadin. A haka ya zo muka daga manyan masoya ma'aikin Allah, sahabban annabi. In ka ji sahabi ya ce mina sunnati kaza, sanda zai faɗi hadisin manzon Allah ne ba shi da alwala, shi ba zai iya faɗa sunan annabi bai ce qala rasulullahi, sai ce mina sunnati. Ko kuma sanda zai faɗi hadisin manzon Allah, gurin da zai faɗa babu tsarki a gurin, to ba zai iya faɗar qala rasulullahi ba, sai ce mina sunnati, saboda girmama annabi. Kai ne yanzu kana koyar da sunnar annabi, amma annabi bai zama sayyidu a gunka ba, bai cancanci ka ce da shi sayyidina rasulullahi ba. Da yawa malamai suka ce in ka ji sahabi yana minas sunnati, duk da dai malaman fiqh suna faɗa minas sunnati yana zuwa matsayin hadisi ma marfu'i, saboda tsantsan yadda sahabi da maganar manzo Allah ce, yana jin nauyin ya faɗa annabi ba shi da alwala, shi yasa sai ya ce minas sunnati, saboda girmamawa ga annabi. Akwai sahabin da kwari da bakan ma'aikin Allah ba zai iya riƙe sa ba shi da alwala ba, ba fa ya sunan manzo Allah ba, kwari da baka na annabi zai iya taba shi ba. Maja siddin dokin annabi, annabi ya ce ya daura masa siddi, ya zo zai daura siddin sai ya tuna bai da tsarki, sai ya ce wani ya daura. Manzo Allah yana hawa Sai ya ji sirdin yana rawa, sai ce wane ya aka yi haka? Sai ce ba ni na ɗaura ba, sanda kai umarni ba ni da alwala, ina jin nauyin in taɓa sirdin ka ba ni da alwala. Waɗannan sun suka girma, ka ga suka girma manzo Allah. Wannan ne zaka ce su faɗi sunan annabi tsare tsare haka? Mu abin da koya mana girmamawa ga sunan manzan Allah, in an tashi za a faɗe shi, to sai an faɗe shi. Alƙali ya ce ne wa izharul khushu'i, sai an bayyana khushu'i da tsoron Allah za ka faɗi sunan annabi Muhammad, sai zuciyar da jikin duk ya amsa.
والانكسار مع سماع اسمه.
Sannan a ji suna sanda ka ji ana ambatan manzan Allah, ba ana faɗarsa kana shagalinka ba, ko kana ɗauko wani abu nasa kana faɗa ana dariya, har mutum ya sa la ilaha illallah, wai a faɗi la ilaha illallah yana dariya, a faɗi wani abu na manzan Allah ya kece da dariya, wai wannan za a yi wa wani iyazu billahi. To alamar san annabi a ga kana jin nauyinsa kuma kana girmama sunansa, in za ka faɗa da ƙasƙantar da kai kake faɗa suna. Wani ya to manzo Allah yana tafiya sai aka ce Abul Qasim, sai manzo Allah ya waiwayo, sai ya ce a'a ba kai ya Rasulullahi, ba kai ba, ba kai ba, wallahi wani nake nufi. Annabi sai ya ce daga yau ka ƙara kiran wani da wannan suna, kar a ƙara kiran wani da wannan suna, saboda me? Kan ya taɓa sum'a ta ma'aikin Allah.
نعم.
Saboda haka in za faɗa annabi ka ji a zuciyarka lallai wani abu za ka faɗa mai girma a gurin Allah.
نعم. قال إسحاق.
Ishaqu Tujiri ya ce
كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعده لا يذكرونه إلا خشعوا.
To kaji ma ya ce sahabban manzon Allah bayan wafatin annabi wallahi ba sa iya ambatan sunan manzon Allah. Duk sanda za su faɗi sunan manzon Allah sai sun nutsu, sun sa tsoron Allah a zuciyarsu.
واقشعرت جلودهم.
Sai wato fatar su ta tsatsarranta, ma'ana ta kushe, ta yankwane, shine tarantsantsa, ta tarantsantsa haka a jikinsu, wa bakau, sai su fashe da kuka. Kai yanzu ana ambatan manzon Allah ka ɗauko ma ka ce wai yaban manzon Allah ma da ake yi, wal iyazu billahi. To su su ji ana faɗin annabin ma kuka suke. Sahabbai fa ake magana nan, ba tabi'ai ba, bare tabi'i tabi'ina. Sun ana faɗin manzon Allah kuka suke, soyayyar da shauƙin na gaske ne. Kai kuma sunansa ne bai isa ka girmama ba ma.
نعم. وكذلك كثير من التابعين.
Da yawa daga tabi'ai irin wannan ita ce ɗabi'arsu.
منهم من يفعل ذلك محبة له وشوقا إليه.
Da yawa waɗanda suke yi an ambaci manzo Allah su fashe da kuka saboda tsananin bege da shauƙin da suke wa manzo Allah, sai mutum ya kece da kuka kura, zuciyar ta narke ta yanaka.
ومنهم من يفعله تهيبا
Wata kira akwai wanda kwarjinin annabi da girman annabin ne ya sa shi haka. In ya tuno kwarjinin da Allah ya ba manzo Allah sai fashe da kuka. In ya tuna girman kadarin da Allah ya ba manzo Allah, shikenan sai kasa dosar inda annabi yake. Aka tambaya Bakar waya sifa annabi take, ce ban sani ba. Sib lana Rasulullah, ya ce ban sani ba. Ya annabi yake? Abubakar ce ba zan iya ba, ban sani ba. Bai taba cika idansa da manzo Allah ba, saboda yadda suke ganin girmansa, yadda suke son sa, suke ƙaunarsa, su haka suke ɗaukan manzo Allah. Tana daga alamar san annabi a ganka kana girmama annabi, kana jin nauyin manzan Allah, sannan in za ka faɗi sunansa da kambamawa da girmamawa, da haka za ka faɗi sunan manzan Allah, da haka za ka faɗi sunan manzan Allah. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi'ta min izami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Duk abin da ka so ka raba shi ga manzo Allah, annabi ya fice nan. Wallahi babu mai harshen da zai faɗi yadda annabi yake. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi, ubangijinsa shi kadai ya san shi, shi kadai ya san sinadaran da ya zuba a cikin manzon Allah. Saboda haka babu wata halitta da za ta iya ɗaukar tajallin da Allah ya ba manzon Allah, bare har ta gano shi. Sai dai ka so shi gwargwadon imanin ka kurum. Yasa soyayya take bambanta, zafin san yake bambanta daga wannan zuwa wannan, kowa da yadda yake ɗaukarsa da yadda yake jinsa. Allah ka jarrabe mu da ƙaunarsa, ka ƙara mana ganin girman nasa. To gobe sai mu tashi alama ta shida kenan ko alama ta bakwai, Mahabbatuhu liman ahabba nabiyya. Kaji ba son wanda ma yake son annabi, kaji kana son sa, alama ce ta son manzo Allah. Alƙali sai dai faɗa alamomi 11, yanzu mun faɗi guda shida, saura guda biyar. Allah ya ƙara mana son annabi. Allah ya lissafa mu cikin masoya ma'aikin Allah. Allah ya jarrabu zuciyarmu da ganin girman annabi. Allah ya cika mu da shauƙin manzo Allah. Ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka yi riko da hannayenmu. Allah ka amintar da mu, Allah ka yarda da mu, ka yarda da lamarin mu. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Dukkan mai wata damuwa Allah ya ɗauke, dukkan mai wata buƙata Allah ya biya, dukkan mai wata lalura Allah ya yaye. Duk wanda suka halarto bukatunsu a wannan majalisin, Allah ka biya saboda annabi. Allah ka biya mana saboda annabi. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da annabi. Allahumma salli ala.